الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bai kawo ba fa. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Na'am. Allah ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan aya tana koyar da mu ladubba na zamantakewa ko a masallaci ko a wuraren da muke taruwa. To tana koya mana ladabi wurin zama, kuma tana nuna falalan ilimi da falalan malamai. To waɗannan su ne muhimman abubuwan da wannan aya take karantarwa, aya ta 11 a cikin suratul Mujadala. Allah ya ce, ya ladina amanu, ya kun da kuka imani, wato suka gaskata Allah, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Idan kuna zaune kamar yadda kuke zaune yanzu, sai aka ce maka ka ɗan buɗa wani ya zauna, ko ka ɗan buɗa wani ya shigo, to kar ka yi taurin kai, ka ci a me hana shi zo da wuri, me hana shi zo da wuri, haka zuwa zuwa matsa mini. A'a, in dai kana da ladabi, kana da tarbiyya, har limamin masallacin, in kuma zama ake yi, shugaban zama ɗin ko shugabannin zama wani ce maka a kaɗan tura, mai yiwa wani mai ɗan daraja ne ko mai kima ne cikin al'umma ya zo a makare, wanda kuma akwai buƙatan ya zo ta gaba gaba, sai aka ce maka ka buɗa, to kar ka ce a na zo da wuri, ya zo a makare, a ce a'a. Musulunci bai manta da darajan kowa da kiman sa ba. Yadda muke ɗin nan ba dukan mu Allah ya mana darajar mu da kiman mu daidai take ba. Akwai wani gurin da idan wani ya je aka kalle shi, wani ya je koransa za a yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka nan kowa da darajar da Allah ya masa, ba rena ka ba ne da an ba an walakanta ka ba ne don an ce ka dan matsa wani ya samu guri, ba laifi haka ba ne. Haka nan wannan ladabi ne Allah ke karantar da mu cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya kuwa da ku imani, idza qila lakum, idan aka ce muku tafassahu fil majalis, ku buɗa a inda kuke zaune dan wasu su samu su zauna ko dan wani ya samu ya shiga, fafsahu, Allah ce ku buɗa, kar ka yi taurin kai, kar ka nuna jiji da kai, ka nuna kai a kai kana da yanci, kana da hurriya, ba wanda ya sai ce maka kai kaza kai. Wannan ya saba ladabin musulunci. In ka zo kai fakin da abin hawanka, aka ce da Allah ka dan tura da shi gaba kaɗan saboda zai matsu mutane, kar ka ce kai kana da yanci, kana da kaza, ba kai sa maka haka ba. Wannan ka saba ladabin musulunci. Musulunci yana da ladabi, yana kuma koyar da ladabi. Allah da kansa yake cewa mun ɗaukaka sashin ku bisa sashi da daraja, wa rafa'na ba'dakum li ba'din darajat. Inda gamu nan kowa da kimarsa, kowa da darajarsa, kowa da abin da Allah ya masa, ba dukkan mu daidai muke ba. Ba sai sa waɗannan muke ganin wautansu ba, sufaye da sauran ire-irensu da suke ci mana mutunci, suke mana ƙazafi, suke mana sharri, suna cewa muna ce annabi mutum ne kaman kowa. Idan mun ja wannan aya muka ce Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, cewan ka ce ni mutum ne kaman ku. Idan muka ce manzon Allah mutum ne kaman kowa, sai ce to ka gani ko? Kaga sun walakanta manzon Allah ko? Sun ce mutum ne kaman kowa. A cewa mutum ne kaman kowa ba shi ya nuna bai da wasu daraja kuma akan mu ba. A mutum ne kaman kowa wani ɓangare? A wajen halitta. Daga maniyi muke, daga maniyi muke. Daga uwa da uba muke, shi ma daga uwa da uba ne. Ba haka ba ne? Mu ƴaƴan Adam ne, shi ma ƴaƴan Adam ne. Wannan ita ce misiliya din, ita ce misiliya. Amma kuma wajen daraja, shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, ana masa wahayi, ya fi kowa daraja, kowa ya san wannan. To dan an ce kawai a wajen kasancewarsa mutum, mu mutum ne, shikenan za a cewa ai kaga ai su waɗannan ƴan izala ne, ƴan kaza ne, suna walakanta manzo Allah, ba su san wannan. Ai dabbanci ne, ba daidai ba ne wannan. Yanzu aka ce shugaban ƙasa shi mutum ne, kai mutum ne, shikenan ka shikenan ya darajar ku ya zama ɗaya da shi? Eh, Allah sauka, Allah sauka, Allah sauka. Akwai wasu siffofi da Allah ya bema kansa, ya kuma bema ɗan adam. Shi ke sai mu zama daidai da Allah. Allah ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Sai me gaba me ya ce? Inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To wajen point din, faj'alnahu sami'an basira, siffan ji da siffan gani ba an biya mutum ba? Sai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Shi ma siffanta kansa da ji da gani. To idan Allah ya ce, an ce Allah yana ji yana gani, kai ma kana ji kana gani, shikenan darajar ku ta zama ɗaya da Allah? In ban da dabba wawa, wa zai faɗi wannan? Ya siffanta kansa da ji da gani Allah, kuma kai ma da halice kai siffanta kai cewa kana ji kana gani, shikenan ka zama daidai da Allah, a ce daidai kuke? To amma ka san su da ke ba adalai ba ne, kullum abin da suke nema na sharri shi suke yaba wa mutane. In ka dubi yanzu wajen salatin annabi, suka ce mu makiya annabi ne, ba ma masa salati. Amma gashi ko karatu za mu fara sai mun yi wa manzo Allah salati, ko wata huɗu ba za mu fara a cikinta sai mun yi wa manzo Allah salati, kai in mun zauna ma sai mun miƙe sai mun yi wa manzo Allah salati. Suka ce mu makiya manzon Allah ne, ba ma masa salati. Alhali salatul fati ne ba ma yi, kuma su kan sun tabbatar salatul fati ta Muhammadu Bakari ne, ba ta manzon Allah ba ne. Ta in ba rashin adalci ba, ya raka ka dangana mai wannan ka ce wai baya manzo Allah salati? A hakika ne kai ne baka masa. Ah, to ka ɗauki na wani ka bar nasa, waye ke ne wa annabi salati? Da wanda ya ɗauki na manzon Allah yake yi, kai da ka ɗauko da wani katon iska kana yi, waye bai wa annabi salati? Da ni da kai, waye wanda bai annabi salati? Shi da ya ɗauki na wani. Amma ni da na ɗauki na manzon Allah fa, ni nake yi wa manzon Allah salati. Ta ba ga abin da suke sai ta jifa mutane da sharri. Ta amma alhamdulillah mutane suna ganewa, ko ba ganewa? Wallahi ana ganewa, wallahi ana ganewa. Duk wanda kaga yanzu yake hauka akan dariƙa, kan wata sufanci ko wani kan wani bid'a, wallahi da ka samu saboda uban ya gada wajen ubansa ne kawai yake karewa, ba wai akan wai ya fahimci gaskiyan abun ne ya shiga ba. A'a, 100 in ka same su a ce wai wanda ya gano gaskiyanta ne ya shiga, wallahi dai wahala ka samu mutum biyu. Amma ya gaje ta wajen ubansa, wajen kakansa, wannan ka zai jijiyan wuya kai, zai zare idanu akai ma yi faɗa ba. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wa idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu. Idan aka ce muku ku buɗa, wani ya samu wurin zama ko samu zama, ku buɗa. Kar ka ce a ni ina da yanci, ina da wuri, ai ni na fara zuwa. A'a, kai Allah ma ya ce wa idza qila shizu fanshizu, aka ce ku tashi ma ku tashi. To sai kaga kuma dan ya cewa kai da Allah tashi ko ba can, kai alhaji zo nan, chairman zo nan, ranka ya daɗe zo nan, honorable zo nan, malam zo nan. Kai kuma kana da ladabi me da kai sai ka tashi. Hakan kuma da kai ba wai an walakanta ka ba ne, darajar ka tana nan daram, ladabi ne na musulunci. Manzo Allah ce bai tare da mu Bai tare da mu yaron da bai girmama na gaba da shi ba. Babban kuma da bai ji tausayin na ƙasa da shi ba, manzo Allah ce shi ma bai tare da mu. Kaga an bai ma kowa haƙƙinsa. Kai babba ka tausaya na ƙasa da kai, kar ka kafi ƙarfinsa ka cutar da shi. Kai kuma yaro fa ka girmama na gaba da kai, kowa san na gaba da shi. To yau irin waɗannan ladubba suna son su kubce, su ɓace a tsakaninmu, musamman waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna. Wallahi tallahi ladabin su yayi karanci da yawa. Ba komai komai ka haka ba, saboda malamansu ba sa nuna wani muzurai da cika idanu da wani kafafa da wani da neman isadu, ba sa wannan. Malamansu sun ɗauka daidai ake. To amma wannan daidan bai hana ka girman mutum ka mutunta shi ba, bai hana ba. To amma ina ana ladubba tana nema ta kau a tsakaninmu. Na ƙasa bai girmama na gaba, ɗa bai so ya girmama uba, har waɗansu ma suna sukan mu. Na ce ai ƴan kaza, ƴan kaza suna walakanta iyayen suna kaza. 5,000 ake sayarwa, ai ku je ku sayo ku kawo. Ko shi ma yana sayo. Ai ne wajen watan sa biyar kenan, ai ku je ku sayo kuma ku kawo. Yawa, ai ku je ku sayo ku kawo ko tun daga azumi ya kawo. Ka je ka sayo 5,000, akwai dan China, akwai dan Japan, dan Japan da a baka, kar karɓo dan China. Kaji in ka karɓo dan China za mu kore ka da shi. Ka sayo mana original, tsakaninsu akwai ratan 1,000. Da ni nake saya yanzu, yanzu ku yi ta saya kuma. Yawa, da komai nake saya yanzu ko kuma ku saya. Kuma ku saya. Saboda ya lalace. Allah ya ce wa idza qilan shizu fanshizu. Idan aka ce ku tashi, ku tashi. Ba wani abu ba ne. Saboda shi wanda ya zo din, la'alla ya girme ka, la'alla ya aife ka, la'alla ma ya jika da kai. To me a cikin an ce ka tashi ya zauna? Lada ma ka samu ko ba lada ka samu ba? Kai a babin ya kamata ma kai ma kamata ce baba ga wuri sai ka miƙe. Mu da abin da muka sani ake yi kenan. Daga an ga babba, in an ga babba da kaya a karɓa, in ya zo wurin zama a bashi. To duk irin waɗannan ɗabi'u suna so su guji a tsakaninmu. Yau ta kai ma ɗa ma zai ga ubansa yana shigowa da kaya a cikin gida ba zai karɓe shi ba, sai dai ya je ajiye masa kuma ya ɗauka ya ci. Ko ba ka ke yi ba ne? Allah sauwaka wannan irin ɗabi'a. To ku sani wannan ba musulunci ba ne. Musulunci ya zo da biyayya. Ka girmama babanka, kai ba ma babanka ba, waɗanda kuka fito uwa ɗaya da shi ma yayanka, akwai buƙatar ka girmama shi, ka mutunta, ka san yayanka ne, ka san irin magana da aka gaya masa, ka san irin furucin da aka yi masa. Abin da ya kamata kenan. Hausa muna ce ai babban wa menene? Uba. Babban wa uba. Wai da ka girmama babanka haka, radda aka ce babu babanka, kai ko babanka ma nan haka za ka girmama menene yayanka. Abin da musulunci ya zo da shi kenan, amma mutane sun zubar da wannan ɗabi'u din. Hakan nan don Allah kada ran mai ɓaci in wata rana mun yi wani babban bako muka ce maka ko ka tashi ko ka matsa ko ka yi kaza, ka ce a ai kai ka zo da wuri, da Allah kar ka yi haka. Ladabi ne na musulunci. Yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah ya ce yana ɗaukaka mu'minai daga cikin ku, wato daga cikin wa kenan? Mutane. Wanda yake da imani da taqwa, darajarsa ba daidai take da wadda bai da imani ba. A yi kaga mu kanmu muminai ba daidai muke ba. Wanda ya fi ka imani ya fi ka daraja wurin Allah, wanda ya fi ka takawa ya fi ka daraja wurin Allah, wanda ya fi ka tsare dokokin Allah ya fi ka ɗaukaka. Kai kana sabon Allah, wancan ya kame kansa. Kai kana cin haramun, wancan ya kame kansa. Kai kana nafilfilin dare, wancan baya yi. Kai kana azumin ka na nafila, wancan baya yi. Anya ku zama daidai? Malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci? Ba zai zama daidai ba. Allah adali ne. Tayyib, wallazina utul ilma daraja. Allah ce wadda kuma Allah ya ba su ilimi to zai ba su daraja kuma sama da kowa. A cikin muminan kuma du masu ilimi sun fi kowa daraja. Wannan mumini ne amma bai da ilimi, ga kuma mumini mai ilimi. To mumini mai ilimi ɗin nan ya fi mumini wadda ba malami ba, saboda mai inna ma ya kashallaha min ibadihil ulama. Yawwa, yawwa. Saboda kan nan malamai ba daidai suke da sauran mutane ba. Allah ya ba su daraja, ya ba su kima. A sama da su akwai annabawa, a sama da annaba akwai manzannai.
Kowa Allah ya bai daraja irin ta. Kai, annabawa ɗin ma, manzanni ma, sai Allah ya zaɓi guda biyar suka zama su ne ulul azmi minar rusuli. Akwai Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, akwai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, na ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guda biyar ɗin nan ba kaman su. Ya ɗaukaka su da daraja da mukami. Ba wai dan sauran ba annaba ba, manzanni ne, annaba ne, amma kuma ga wanda ya zaɓa ya fifita su. To da haka Allah ya baiwansa cikin mu, ya ga wani yana da daraja, wani da kima, wani an bashi sarauta, wani an bashi kuɗi, wani an bashi mukami. Haka dai Allah ya raba kyaututtukansa tsakanin bayansa. Ba kuma wanda ya so ya je zai ci gyaran Allah, ya ce, "Ya Allah, don me ka bema wannan ba ka bema wannan ba?" Babu shi. An gane wannan? Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce ya san duk abin da muke aikatawa. Ya san mai da'a, ya san mara da'a, ya san mai biyayya, ya san mara biyayya, ya san mai ladabi, ya san mara ladabi. Kuma kowa za masa sakamako gwargwadon aikinsa a bisa ilimin Allah da ya sani. Ba abin da yake buya ma Allah. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya ma Allah. An gane? An gane wannan? Tayyib.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, zalika khairul lakum wa athhar, fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya da yawa malamai suna ganin cewa hukuncinta ya kasance ne a farko-farkon musulunci, amma daga baya an ɗauke wannan hukuncin, an ɗauke wannan nauyin. Allah ce, ya ku wanda kuka imani, idza najaytumur rasul, ai idza aradtumun najwa, idan kun yi niyyar za ku gana da manzon Allah, wato wani magana ta sirri, kana son ka ja manzon Allah gefe, kamar yadda wannan mata ta zo ta ja shi gefe. To aka ce idan wani mumini zai ja manzon Allah gefe, akwai wata magana da yake so da sirri ta manzon Allah, wanda bai son wani ya ji daga shi sai manzon Allah. To hukuncin da aka ce, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ka gabatar da wata sadaka, ka nemi sadaka ka bai wani fakiri. An gane? Kuɗi ne, abinci ne, ka yi tawassuli da wannan sadaka din ka bai wa fakiri, daga nan kuma ka zo ka gana da manzon Allah. Kaga Allah sai kawo hanyar da a ciyar da fakirai. An gane wannan? Allah ce ku gabatar da sadaka kafin ku gana da manzon. Ba wai manzon Allah da aka biyo sadaka, manzon Allah ma baya cin sadaka, an haramta masa cin sadaka. Ku gane wannan. Kai ba shi ba, danginsa ma an hana musu cin sadaka, ba sa cin sadaka sai dai kyauta. An gane wannan? To duk wanda a wancan lokacin farkon musulunci wanda yake son ya gana, ya yi mitin da manzon Allah privately, an gane, secretly, a gefe a ɓoye, to sai ya yi sadaka ma wani fakiri. Sadaka nan ko ba ƙayyade ta ba, ba ta yi yawa ba, ba ta yi karanci ba, abin da za ka iya ka ba da sadaka, sai ka zo ka wajen manzon Allah ka ce za ka gana. Allah ya ce, zalikum khairun lakum wa athhar, ai wa athhar wa azka lakum. Ku gabatar da sadaka ɗin nan gabanin ku gana da manzo Allah, wannan shine mafi tsarki a gare ku, shi zai tsarkake zuciyarku ba tare da kun ji wani abu ba. Amma fa in lam tajidu, in ko ba ku samu ba fa, baka samu abin da aka yi sadaka ba fa, sai ka je ka gana da manzo Allah ba tare da ka yi sadaka ba, shikenan, fa inna Allah ghafurur rahim, an gafarta maka. Kaga jin kai na Allah ko? In dai baka samu ba ne, ba komai. Amma inda akwai baka bayar ba kuma kai laifi. Yawwa, kaga musulunci addini ne mai jin kai, addini mai tausayi, addini wanda ya san ya kamata. Idan ka gagara yin abu, sai shari'a ta ɗauke maka. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ba kunci, ba kuntatawa a cikinsa. Duk wani abin da zai kawo kunci, sai kaga an sassauta. Saboda haka nan ko wancan lokacin in mutum baya da shi ne ba komai. To balle ma tunda manzo Allah ma ya rasu, wannan hukuncin wannan ya riga ya tashi. Ba taɓa cewa in da gana da Abubakar sai an yi sadaka a khalifansa na farko, ko in za a gana da Umar Khalifansa na biyu sai an yi sadaka, ko an gana da khalifansa na uku Usman sai daga babu wannan. Wannan ya tsaya ga manzon Allah ne, khususiyya ce ta manzon Allah. Hukumun khasun bin nabi sallallahu alaihi, hukunci ne wanda ke banta da manzon Allah. Shine kawai in da a gana da shi aka ce a wannan lokacin a gabatar da sadaka. An gane wannan? Shi ma daga baya ma an daga, yawa an yi afuwa. Na'am.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce, A ashfaktum an tuqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqat fa iz lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasula wallahu khabirun bima ta'malun. A ashfaktum bi ma'ana akhashitum, a ashfaktum bi ma'ana akhashitum, kun shin kun ji tsoro an tuqaddimu bayna yadayna jawakum, kun ji tsoron talauci da aka ce in da ku gana da manzo Allah he kun gabatar da sadaka. Shin Allah ya san abin da ke zukatan mutane duka, ya sani. Shin a cikin ku akwai da suke jin tsoron talauci, suna ganin in duk lokacin da su gana da manzo Allah in sun ba da wani abu za su talauce? An tuqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqat, ku gabatar da sadakoki gabanin ku gada, kuna jin tsoron talauci ne? Allah ce to fa iz lam taf'alu, a lokacin nan da baku aikata abin da aka ce ku yi ba na sadaka din, shikenan wata Allahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Ka ji jin kai ko? Masu jin tsoron talaucin ma da wasu ba da sadakar ba, Allah ya karɓi tubansu. To akwai wani kuma yanzu da dai zo ya sake zargin sahabbai cewa sun saba ma Allah ko sun saba manzon Allah? Babu. Allah da kansa ya ce wa taballahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Karban tuba kuma shine idan kai laifi a kankare, a cire shi a cikin littafin aikinka. Haka Allah ya ce to in ba ku samu ko gabatar ba, an muku afuwa, amma faqimu salata, ku ci gaba da tsaye da sallah, ita ma lada ne. Wa atu zakata, ku ci gaba da ba da zakka, shi ma lada ne. Kai wa atiullaha wa rasula, ku ci gaba biyayya ma Allah da manzonsa, shi ma da ku samu lada. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah san duk abin da kuke aikata, ya san mai da'a, ya san mara da'a. An gane wannan? Tayyib, ci gaba.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce, Alam tara ilal ladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala hum minhum wa yalifuna alal kadhib wa hum ya'lamun. Wannan siffa ce ta waɗansu mutane. Su waye waɗannan mutanen? Munafukai. Tsantsan munafukai, tatattun munafukai, ita ce wannan aya take magana da a kansu. Allah ya ce manzo Allah, alam tara, shin baka gani ba, baka yi dubi ba, ilal ladhina tawallaw qauman, zuwa ga waɗansu mutane da suka jibinci waɗansu mutane. Su waye mutanen da suka jibinta kuma su aka jibinta? Wanda suka jibinta su ne waɗansu munafukai. Su wa suka jibinta? Yahudawa. Su dai munafukai su ba Yahudawa ba ne, su ko ba muminai ba ne. Kaga su kenan suna menene? In between, suna tsaka-tsaki. Amma duk wani sharri da ake yi manzon Allah da su ake. In sun je wajen Yahudawa suna tare da su, in sun zo wajen muminai su ce suna tare da muminai. Da haka Allah ya ce ghadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Duk wanda Allah ya fushi da shi to dan wuta ne, ba da taba zuwa aljanna ba. Da haka dukkan munafukai ƴan wuta ne, saboda Allah ya fushi da su. Me yasa ya fushi da su? Munafurci, nifaq, ahlun nifaq su ne munafukai. Da haka aka ce mulala, shin baka gansu ba? Alladhina tawallaw qauma, wanda suka jibinci waɗansu mutane na Yahudawa, Wanda gadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su, ya yi fushi da munafukan, ya yi fushi da Yahudawan. Sai Allah ce ma hum minkum, su munafukan nan ba su tare da ku, su ba mu'minai ba ne. Wala hum minhum, kuma su ba Yahuda ba ne, ba sa kan addinin Yahudanci. Amma wa yahlifuna alal kazibi, suna rantsuwa da Allah ƙarya, suna cewa su mu'minai ne. Wa hum ya'lam, kuma sun san ƙarya suke, sun san rantsuwan da suke yi ƙarya ne, sun san suna cutar da mu'minai, suna cutar da manzon Allah. To don haka duk mutumin da ya shiga rigan musulunci yana cutar da musulunci, yana cutar da mu'minai, ya sani Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa albarka. Allah ya fushi da shi, Allah ya la'ane shi, Allah ya nesanta daga rahama, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Saboda nan idan kana sana'a munafurci, ka tuba ka bari, tare da cewa dai malamai suna cewa munafurci yana da wahalan bari, yana da wahala. Don cewa ake duk munafukan zamanin manzo Allah har ya mutu ba ɗaya da ya tuba, ba ɗaya da ya taɓa tuba. Domin shi munafiki ba wai yana yi ne akan bai fahimci gaskiya ba fa, ya fasanta, yana yaƙatta ne saboda wani abu da ke cikin zuciyarsa na nifaka, shi yake sa haka. Amma wanda yake yaƙin musulunci ko musulmai dan jahilci ko dan wata shubha da aka saka masa, wannan da ya gane sai ya bari ya tuba. Amma wanda yake bisa ilimi baya tuba. Allah sawaka.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wato shine makomansu. Allah ya ce adda lahum azaban shadida, innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ce ya musu tanadi tun kafin su je, an tanada musu azaba mai tsanani, ita ce menene? Wutan jahannama. Innahum, lalle waɗannan mutane, sa'a ma kanu ya'malun, abun da suke na munafurci yayi muni, ba abun da ya kai munafurci muni, dan munafurci kafurci ne. Yawa, munafurci kafurci. Da aka ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, ya munana aikin da suke na munafurci, cutar da musulunci, cutar da muminai, cutar da manzon Allah, ba abin da kai wannan muni a musulunci. Allah sawwaka, ci gaba.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin. Allah ya ce sun riki rantsoyi da suke muminai, wallahi mu ma musulmi ne, wallahi mu ma ƴan uwanku ne, wallahi mu ma muna tare da ku. Ba shine rantsuwar da suke manzo Allah da sahabbai ba. Allah ya ce sun riƙe shi ne junnata, ma ma'ana junnatan ai wuqaya, shelter. Sun ɗauke shi a matsayin ganuwa kan da karki, ya tsare su daga kisa, ya tsare su da ƙwace dukiyansu, ya tsare su da kama su zama bayi. To ai musulunci ba a kashe mumini, ko ba a ƙwace dukiyarsa, ba a kama shi zama bawa. Abin da yan Boko Haram ɗin suke ai ba musulunci ba ne. Musulmi dan uwanka ka kama shi ka kashe shi ya zama bawanka, ka ƙwace dukiyarsa, ka fasa bankinsa, ka ɗabi kuɗinsa. A'a, su muna buƙatar zamanin maza suna haka ne, sun ce su muminai ne don kar a taɓa dukiyarsu, don ba a taɓa dukiyar mumini, don kar a taɓa jininsu, don ba a kashe mumini, don kar a kama su zama bayi, don ba a kama mumini ya zama bawa. To amma tunda sun ce sun musulunta, kaga kenan ne sun samu tsaro, sun samu junna, sun samu kaya, sun samu tsaro. Da haka Allah ce duk rantsuwan da suke yi sun ci suna ce sun musulunta, suna yi ne don su samu wannan tsaro din, su samu wannan security din, su secure din kansu, kar a taɓa dukiyansu, kar a taɓa matansu, kar a taɓa ‘ya'yansu, kar a taɓa jininsu, tunda an ɗauke su ma menene a matsayin menene musulmai. Alhali akasin haka, da sun fito sun nuna su kafirai ne, a za a kashe su, za a ƙwace dukiyarsu, za a kuma kama su zama menene bayi. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala cewa ittakadu aymanahum, sun riki rantsuwoyin da suke yi jannata a matsayin garkuwa a gare su, ta kange su daga kisa, ta kange su daga zama bayi, ta kange su daga a ƙwace dukiyarsu. A sakamakon haka sai aka ba su a tsakanin muminai.
To barin su a tsakanin mu'minai ɗin me suke yi? Fasaddu an sabilillah, sai suna kawo naƙasu, suna karkatar da mutane ga barin musulunci. Dama daga an samu mai ɗan raunin imani, sai a ƙara masa raunin imanin, sai kaga ya bar manzon Allah. Kai, a majalisi na nan ɗin nan, wallahi wala akwai waɗanda zaman su cutar da wannan da'awa suke. Kaga abin da suke yi? Idan suka samu wani wadda kafansu tana ɗan rawa-rawa game da da'awar, don suka koma gefe da shi, sai su ƙara masa rauni, ta kawo wata illa ko wani aibu. Lokaci kaɗan sai kaga sun kore shi a gurin, su ko munafukai suna nan. Wallahi da yawa haka ya sha faruwa. Sun kori wani, amma su suna gurin. Fasaddu an sabilillah, suna kange mutane gabarin musulunci, gabarin hanya. Haka suke a zamanin manzon Allah. Suna majalisin manzon Allah, sai suna kirdado wane ne kafarsa take dan rawa, wane ne kafarsa take dan shakin. To suka damu da kafarsa shakin, sai su jawo shi, ce baka ganin, ba ganin manzo Allah, ba ganin abin da yayi ne? Ai wani abin da yayi kana ga akwai adalci? Daga ya ce babu adalci, ce to dama abin da suke nan, ce to kai hatara da shi, kai hatara da shi. Daga wani ya wani abu ya ce to ba ganin bai ce masa komai ba, kana ga bai hukunta shi ba, wannan akwai adalci? Amma ya hukunta wane, ya hukunta wane. Daga nan suka dinga ɗeban laifuffuka sai suna labtawa manzon Allah, amma a ɓoye. To aka samu mai rauni imani, ma je ridda ba ce ai musulunci ma ba adalci ma a ciki. Ku duba kisan Abdullahi ibn Sarh. Munafukai suka kai shi halin da ya kai, har manzo Allah ya ce duk inda ga kansa a saro, ko ya kama Kaba ya rungume ta, a saro masa kansa. Me yana daga cikin amincewa ma da manzo Allah yana cikin ma kutabul wahayi. Sai Yahudawa da munafukai sai suka sarkafe shi, suna cusa masa rai, suna cusa masa rai. Ƙarshe shi ma sai zama tacaccen munafiki. Idan manzo Allah ya karanta, aka saukar manzo Allah wahayi na wata aya ko wata sura, idan ya zo yana karantawa, idan aka ce wallahu sami'un basir, sai ce wallahu sami'un alim ko, sai manzo Allah ya ce masa a'a, wallahu sami'un basir dai. In wata aya ta zo wallahu hakimun alim, sai ce wallahu hakimun basir, ya manzo Allah wallahu hakimun alim dai. Har wata rana manzo Allah ce uktu ma shi ita, rubuta abin da ka so. Saboda manzo Allah ya gano cewa akwai munafurci tare da shi. To daga cewar rubuta abin da ka so ɗin nan, shikenan sai tafi, sai kama zagin manzon Allah. Yace ai Muhammadu ma bai san me yake yi ba. Wani lokaci ma ya ce in rubuta abin da nake so. Kenan kaga Qur'anin ma ashe shi ma abin da yake so yake gaya min nake rubuta masa. Yake da sai ya gudu. Yaje ya yi waƙa yana zagin manzon Allah. Ina manzon Allah ce duk inda aka gan shi a saro kansa, ko yana manne da Kaba. To waɗanda suka jawo masa wannan illa munafukai ne da suke majalisin manzon Allah, suka kai shi wannan matsayin, suka haɗa shi da manzon Allah, har ya samu daman yake zagin manzon Allah. To haka ne. To an yau manzon Allah haka dan mu an mana wani abu ne? Ba wani abu ba ne. Mutum ya zo jikinka da wata manufa, ko ma a turo shi, ba a turawa ne? Yana turawa. A turawa mutum ya zo ya sarkafe ka, ya nuna naka ne, amma yadda akwai manufan da akwai wani assignment da aka bashi game da kai, akwai assignment. Kai, turawan yammacin duniya, suwa suka tura orientalist ƙasashen Larabawa? Su ne, da su da yanzu suka tura su. Mutum ya zo ya ce ya shiga musulunci, ya koyi larabci, ya koyi luga, ya koyi qur'ani, ya koyi hadisi, ya kai shekara 10 yana abu ɗaya. Amma ka san manufar? Dan ya je ya ɓaci musulunci kawai. Su ne orientalist, abin da suka dinga yi musulunci kenan. Ya ajiye gemu, ya ɗage wandonsa. Ku yarda da shahada, ku ce muku limanci, yana muku sallah, amma kafiri ne. Bai yarda da musulunci ba, kafiri ne. Duk sun yi haka. Allah ya sauka. Ittakhadhu aymanahum jannatan, sun riki rantsoyoyin su a matsayin garkuwa. Dan haka suka samu dama, fasaddu an sabila, suka dinga kange mutane ga barin musulunci, suka dinga barin kange mutane ga barin musulunci. Allah ya ce falahum azabun muhin, ai azabun muzillun, suna da azaba ta wulakanci ran tashin kiyama. Masu irin wannan sufa ranar tashin kiyama suna da azaba ta wulakanci ta wuta. Sai an nuna musu dukkan ayyukansu, za ce to kuma ku shiga wuta, wutan kuma mafi tsananin azaba. Allah ya tsare mu.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yawwa, Allah ya ce, lan tuguni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce su munafukan nan lan tuguni anhum amwaluhum menene wala auladuhum, da dukiyarsu da ƴaƴansu ran tashin kiyama ba dai kare su ba, za su kare su hana musu azaba ba. A ina ba cin hanci, ba lauya, ba bribe, aikinka kawai, kowa ma yana nafsi nafsi. Yawa, baka da wani counsel a ranan, baka da wani advocate a ranan, kai da kai sai aikinka. Kai ne advocate kanka, kai ne counsel ɗin kanka, kai ne lauyan kanka. Da ka dace lan tuguni anhum amwaluhum. Ainihin dukiya tana amfani ko ba ta amfani? Za a iya kama ɗanka ko ɗan uwanka ko a kama ka, a yi amfani da dukiyanka ji a karɓo ka. Ko yanzu ma ‘yan kidnappers ɗin suka kama ka, me zai tsayar da kai? Dukiyarka, kuɗinka. In ‘yan sanda suka kama ka, kuɗi zai iya fitar da kai. In aka kai ka kotu, kuɗi zai iya fitar da kai. Amma ran lahira babu wannan. Dukiyarka ba za ta tsayar da kai ba. Wala auladum, ‘ya'yanka majiya ƙarfi, wadda a duniya wani in ya taso maka za su taso masa, to babu su a ranan. Yau mai firrul mar'u min akhin wa ummihi wa abi, kowa gudun kowa yake, kowa gudun kowa yake. Haka Allah ya ce ula'ika ashabun nari, waɗannan munafukai ƴan wuta ne, kuma hum fiha khalidu, in sun shiga ba fita abadul abadi, ba fita, ba rana, ba wani deadline da za a ba na fitar su, babu. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Yawwa. Allah ya ce, Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yasubuna annahum ala shay'in ala innahum humul kazibun. Allah ce ranar tashin kiyama ta yi za a taso waɗannan munafukai a cikin kabururukansu. Jami'an gabaki ɗayansu da mazansu da matansu gaba ɗaya ba wanda za a bari, kowa sai ya fito cikin kabari. A ranan ya halifuna fa yahlifuna lahu, ya rantsuwa ma Allah. Wallahi mu mu'minai ne fa, wallahi mun yi musulunci, wallahi mun kasance da annabinka, kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke rantse mu'minai a duniya cewa su sun yi imani. Suna ganin wannan rantsuwa da suke a duniya ita amfane su ko ba ta amfane su ba? Ta amfane su. Wani amfani ta yi wa munafukai a duniya? Ta hana taɓa dukiyarsu, ta hana zu da jininsu, ta hana kama su bayi, ba ta amfane su ba? Sai suka yi tsammani ran tashin kiyama ma wannan rantsuwan da ta yi musu amfani wurin Allah kar a kai su wuta. Shine ce ina wa yasubuna annahum ala shay, suna kan wani abu na addini har da za su yi rantsuwa. Ala inna muhumul kazu, Allah ce makareta ne, ya san su makareta ne, ba za su rantse ma Allah da ƙarya ƙaryan ta yi amfani ba. Saboda hakan nan in kayi munafurci, kayi zidikanci, ka mana rantsuwa a ƙarya, ka yi mana munafurci, to ba za ka je wurin Allah kuma ka masa rantsuwa ba, ya san ka, ya san ka, ya san tunaninka. Yawwa, a nan duniya kan za ka rantse mana mu yadda. Za ka yi mun rantsuwa ka ce, a ai wallahi malam, wannan wajen mitin da muka je mu ba a gaya mana ga topic din ba, ba a gaya mana ga inda za mu yi mitin din ba, da muka je sai muka samu kanmu kawai a wajen mitin din kai ne ajanda, to mun ji ni ne ajanda, da ka dawo ka zo ka gaya mini? Ka zo ka gaya, me yasa baka gaya mun ba? Eh, na baka uzuri, na baka uzuri. Ba a gaya maka ga topic din ba, ba a gaya maka meye ba, kai dai kawai ka yi honoring din invitation din ka je ka. To amma da aka yi meeting din da ka dawo ka zo ka ce mu malam yau kai ne agenda ga abin da aka tattauna dan ka ɗauki mataki, ka gaya mini? Wai ka gaya mini? To kaga idan ka rantse mun a farkon zuwan ka ta yi amfani, to yanzu ba za ka rantse mun yi amfani ba, saboda me? Yanzu na san ka. Ya lifuna lakum kenan, ya lifuna lahu kama ya lifuna lakum, suna rantsuwa wa Allah a ran tashin kiyama kamar da suke rantsuwa mu'minai a duniya ana yarda da su. Eh, na Allah ya san su. To yanzu idan na san ka, da mun rantsuwa kan Allah da Allah ƙaryan yadda? A'a. Amma in ban san ka ba, ina maka kyakkyawan zato, za ka yi mun rantsuwa ƙarya, Mutane ne suke rantsewa ƙarya. Ga sunan burji yanzu ma, ai yanzu ma ba abin da ya kai yawan rantsuwa da Allah a ƙarya. Ka je wajen kasuwa ka gani. Ka je wajen kasuwa ka gani. Irin rantsa-rantsa da suke na ƙarya. Mutum ya rantse maka da Allah kuma wallahi ƙarya yake. Yawwa. Allah ya sauwaka. Sun bai da Allah ya zama urdatan li aymanihim. Ko ba haka ba ne? Sun bai da Allah karan bara. Komai su rantse da Allah, komai su kuma ƙarya suke yi. Allah ya sauwaka. Mun kwana aya ta 18. Insha Allah za mu tashi. Mun yi kusan gamawa da suran ma kai dai dan aya 22 ne kawai. Aya 22 ne kuma na sha to kaga sauran aya 4 ne. Kafin azumi? To ina ga yaushe da mu dakatar da karatu ne mu zo kun san muka dan ɗebi sati 2 kafin mu shiga azumi mu samu ɗan refreshment. To nan da sati 2 insha Allah muka yi sati 2 sai mu dakatar, sai mu yi shirye-shiryen Ramadan kuma. Waɗannan gulob gulob ɗin nan da babu su, ka je ka sayo ka kawo ga suna, ka je ka sayo ka kawo. Ko kana jira he malam ya sai a jihunsa, ka je ka sayo. Fankokin nan ga wancan kaga ba ta yi, kaga wancan ba ta yi, kaga wancan ba yi, ka sayo sabuwa ka kawo maza. Ka sayo sabuwa ka kawo. Awa. In son samu ma ka sayo standing punk ka ajiye ɗaya nan. Ka sayo standing punk ka ajiye ɗaya can, tana hura ka samu lada ka samu aljanna. Can baya ma ka sa musu fankokin dan iskan bai je musu. Fankokin bayan can ma ni ina ga akwai waɗanda su ma ba sa yi. To duka sayo kai kaɗai ka kawo. Kai kaɗai fa nace, kai kaɗai. Dan da ka iya saya. Dan da ka iya saya. In ka yi rowa ma Allah, Allah ya sani. Ba wani karo karo, kai kaɗai da ka saya ka kawo. Kai kaɗai ba na gaya maka ba, na ba gaya maka kai kaɗai ba. Ba sai mun yi karo karo ba, kai kaɗan ka. Yawwa. Bismillah.
Assalamu alaikum. A wani ya tambaya game da sadaka jariya, sadaka mai gudana, cewa wai daga ciki akwai ilimi da mutum zai bari. Yace wani ilimin da ake magana akan ilimi na addini ko kuma har da na boko?
Duk wani ilimi da zai amfana, zai amfani mutum ya shiga ciki. In dai zai amfani mutum ko a rayuwarsa ko a addininsa ya shiga. Don manzo ya ce au menene? Au ilmun yuntau. Ilmun ne sai kawo shi mai kene na kira. Wannan kiratu kuma ta ummu. Komai ya shiga. In dai ilimin ne zai amfani mutum ko a rayuwarsa ne ta duniya ko addininsa, in har ka ci gaba da karantar da shi daga nan ila yawmil qiyama kana da lada. An gane wannan? Misali ilimin kiwon lafiya, ilimin kimiyya da fasaha ka karantar, kai ma kana da wannan ladan, matukan mutane suna amfani da shi. A yanzu akwai abubuwan da kafirai su suka kirkiro, da musulmi ne wala da sun samu lada. Da in su suka kirkiro shi. Yanzu misali wanda kirkiro jirgin sama, ya sun mutu, gashi nan ila yawmil qiyama. Wanda suka kirkiro kwamfuta sun mutu, gashi nan. Da sauran abubuwa na amfani ga sunan a gidajen mu, fankokin nan, motocin nan, gulab ɗin nan, duk fasahan waɗansu ne suka ne da su bacci suka kirkiro, gashi muna amfana. Duk wanda ya kirkiro na muna amfani in dai musulmi ne, to tashin kiyama lada yana zuwa masa. To akasin haka kuma duk wani abin da ka kirkiro mai cutarwa, in dai zai cuci dan adam ko a lafiyansa ko a addininsa ko a zamansa duniya, daga nan ila yawmil kiyama kana da laifi, kana da laifi. Yawwa, kana da laifi. Yawwa. Yanzu misali wanda ya kirkiro bomb, abin atomic bomb ɗin nan, nuclear bomb, aka kashe dubban mutane da shi, yana da laifi. Yana da laifi. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
A wannan kuma ta ba game da wato buɗaɗawa ga mutum idan aka nema ya buɗaɗa wajen zama. Yace ko waɗanda suke zuwa masallaci ran Juma'a al misali ba sa zuwa da wuri, sai su zo kuma suna so su shiga gaba su kutsa su batsa mutane sai su shiga tsakaninsu. Ko wannan ba shiga cikin wannan buɗaɗawan da ake buƙata?
A bai shiga ba. Kullum kar mu ɗauki hukuncin wani abu mu bai wani abu. Nan buɗe rawan da ake nufi shine kuna zaune sai shugaban gurin ko limamin gurin ko malamin gurin ko dai shugaba ya ga wani mai daraja ya zo ko mai kima ya zo, ya ce ɗan buɗaɗa masa. Ya sha bamban da ranar Juma'a ka zo da wuri ka zauna, wani ya ta keta tsakanin mutane ce zai zauna, Ya ce buɗa masa. Wannan ba haka ake nufi ba. Me yasa ba haka ake nufi ba? Wata rana manzo Allah yana huɗu ba, sai ga wani ya keto cikin masu sahu suna zaune, yana ta daga kafansa, yana ta kafansa, yana tsallakawa. Sai manzo Allah yake ce masa, "Ijlis faqad azaita." Ka zauna, ka cutar, kana ta tsallaka kafaɗin mutane sai ka shigo. Saboda hakan nan ba daidai ne ba ranar Juma'a ka zo a makare ka ce kuma za ka zo sahun gaba, ba haka ake nufi ba. A'a. Amma yanzu kamar zamanin da ake yanzu na jin karatu, wani babba ya shigo, ko kamar misali a ce ko gwamna, mujirmai ba za ku ce eh ba, kamar gwamna sai ya shigo, sai ya ce kai, kai matsa masa, ko kuma tashi, ko sarki ya shigo, ko wane, ko kansila ma ana matsa masa ko, to ko kansila ya shigo, sai a ce to tashi, ga honorable ya zo, ya albarkaci wajenmu, ko ga minista, buɗa masa, ko ga mai anguwa, mai anguwa ma ana buɗa masa ko, sai ce buɗa masa. An gane wannan? Wannan abin da ake nufi kenan, saboda a mutunta shi, a darajar shi, haka ake nufi. Amma ba zama na ran Juma'a hakan nan mutum ya je ya zo a makare kuma ya take ta wuyan mutane, a ya zo ya ci a buɗa masa ba. Wannan ma an hana yin haka. An gane wannan? Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Kuma tambaya wai me yasa masu ikirarin danganta kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kiran kansu sharifai? Wai a shari'ance ana kiran wanda suke da nasaba da manzon Allah sharifai ne?
Wallahi malam, matsala ta sharifai ɗin nan kusan yawanci ta kwambalo balo ne, 419 ne kawai. Waɗanda ake ce masa shurafa ɗin yanzu babu su. Ma'anan sharifi maɗaukaki mai daraja. To iyalan gidan manzon Allah da tafiya ta tafiya ana kiran su shurafa, in ɗaya na ce masa sharif mai daraja, ya samu daraja ta kasancewa ne shi musulmi ne kuma jinin manzon Allah ne. To sai ta kai mara ga mutum baki wuluk ɗan Afirka mai manyan idanu, sai a ce shi ma sharifi ne. In tsakani da Allah ba mu zo Allah balarabe ba kureshe kai takari ka ce kai ma jini, ta ina ka da jini da shi? Ta ina? Tsakani da Allah ka ce kai haulan gidan manzo Allah, ta ina ne? Kawai yanzu a Kano sai ga mutum ya zo ya ce maka kana sai da kayan ka fa, ko kana ayaba, kana mangoro, kawai sai ya zo ya ɗiba ce dan kakana, wai shi sharifi ne, ko ya ce maka ba ni dan gidanmu, ba ni dan kakana. Ka san waye kakansa? Wai manzon Allah. Eh, shi sharifi ne. To kaga wannan 419 ne. Su ƴan uwan manzon Allah haka zo suke yi wa mutane ƙwace a kasuwa? Ne asalin ma haka suke mutane ƙwace, ko ce a ba su dan kakansu? Su maroƙa ne? Su ba sa cin sadaka ma. To ya zaka zo kai ka ce da ƙarfi ka matsa mutum ka ce ya baka sadaka, ka ce kuma dan kakanka, kuma ka manna kanka zuwa ga manzo Allah, wanda manzo Allah an haramta masa cin sadaka, an haramta masa shi da haulan gidansa. Kaga wannan akwai warwaran juna, 419 ne kawai. Sai ka ni ba na da wani baki ya zo ce shi sharifi ne, ba na da, ƙarya ne kawai, ba wani sharifi cikin su, ka ƙyale su, ƙarya ne kawai. Ƴan ci da addini ne, ƴan akalu biddini ne kawai. Allah ya sauwaka.
Wannan kuma tambaya wai laifin wa za a laifi ne game da abubuwan da ke faruwa a Najeriya yanzu na kidnapping da sace-sacen daji da makamantansu? Wai shugaban ƙasa ne ko gwamnoni ne ko waye?
Shugaban ƙasa yana da laifi, gwamnoni suna da laifi, mu ma talakawa muna da laifi. Ai ka saurare ni ka ji. Me laifin shugaban ƙasa? Ya ɗauki rantsuwa a ranar da aka yi sworn ɗinsa into office, aka rantsar da shi, cewa zai kare rayukan 'yan Najeriya da dukiyansu da komai nasu. Ya kare? Wai ya kare? To yana da laifi. Yana da laifi, kuma Allah zai tambaye shi. Ran tashin kiyama Allah zai tambaye shi. Amma bai kare ba. Yawwa. Inda shugaban ƙasa ya so ya kare, zai kare. Wala zai kare. Kai, kaga ni ne shugaban ƙasa? Bi iznillahi, a wata ɗaya sai an gama matsalar nan. Za a yi a wata ɗaya sai an yi ta ta kare. Ka sai ta yada ita ta kare? Da ni za a je jejin. Kamar yadda shugaban ƙasan Chadi da suka matsa masa da kansa ya shigo jejin, aka yi ta kare. Kaji har sun sake kai masa hari?
Har yanzu da ni za a je, kuma duk wani soja bai isa ya zauna a bariki ba, da shi za mu tafi. In jejin ya kai mul 1000, he mun kewaye mu haɗu a yi ta ta ƙare, ko mu ko ku. Amma ba za ku zo kuna ɗauki ɗaya ɗaya kuna kashe mutane shekara da shekaru, ba a zuwa inda ma kuke wai kun kawo hari tukunna a bi ku, in an bi ku ma in an je kaɗan a dawo. Wannan ƙarya ce, ƙarya ne kawai, yaudarar mutane ake. Saboda haka Allah zai tambaye shi da dukiyarmu da rayukanmu da waɗanda ake kashe a innocent yana kan shugaba Buhari, sai Allah ya tambaye shi ran tashin kiyama. Duk ran da aka kashe yana wuyansa, saboda bai yi abin da ya kamata yi ba. Yawwa, bai yi ba. Su kuma gwamnonin jihohi su ma Allah zai tambaye su. Ta ina Allah zai tambaye su? Idan shugaban ƙasa bai yi ba, su kan sun yi rantsuwa a jihohinsu na menene? Na kare jihohinsu. Domin kowane gwamna a jihar shine chief of security na jiharsa. Su ma ba su yi abin da ya kamata yi ba, suna ta ɗiban kuɗaɗen mutane, suna abubuwan suka ga dama. Yanzu misali, ɗauki gwamnatin jihar nan, ta ce ta ware biliyan 6 na gyaran gidan wane ne? Gidan gwamnati. Tsakani da Allah, biliyan 6 ɗin nan, yau da an kashe biliyan 3 kawai, a ce za a ware biliyan 3, tsakani da Allah, ba mu sama da faɗi, babu ojoro, aka ce kawai za a tare, za a kashe ta ne a hanyar tsaro. Wallahi ba za a samu ɗan sara suka a Bauchi ba. Masu shiga gidan mutane wallahi ba za a samu ba. Ko ku ɗin nan aka muku training, aka ɗauke ku, aka sa ku anguwa anguwa, ana biyan ku 100,000 100 a wata. Wallahi ba shegen da za a sake samu a cikin garin nan. A ce 100,000 kawai a kashe, a baka 100,000 duk wata, kana 100,000 duk wata, 100,000 duk wata, a baka 100,000 duk wata, 100,000. Kaga a bai yawa ba, ba rayuwanka da ka ba 100,000 bai yawa ba. Kai, ka san biliyan 3 kuwa? Miliyan dubu nawa kenan? Miliyan 3,000 ba, miliyan 3,000. Kai, miliyan 1,000, ka san mutane nawa da biya? Ana biyan su 100,000 100. Ka san mutane nawa da biya? A yi ta ta kare. To amma matsalar su, idan an sa kuɗi, ina ne za su samu wani abu a ciki? A lokacin da ga 'yan gratuity suna nan suna bin na watanni, ga 'yan fansho suna bin na shekaru ma baka biya su ba, ga gari ba ruwa, ga talauci, ga ma'aikata, ka ce ka ɗauki biliyan 6 ka kashe a gidan gwamnati, wace uwar za mu amfana don ka gyara gidan gwamnati da shi? Gidan gwamnatin da ake zama ba ofis ɗin da ake aiki, shine damuwanmu? Wai shine damuwanmu? Ai a yanzu ka kashe biliyan 1 ma gidan gwamnati zalunci ne, don ba shine damuwanmu ba. Ofis ɗin tsab yake, ana aiki, ana gudanar kai aiki, ko a zauren ƙofar gidanka ka gabatar da aiki, ko a zauren ƙofar gidanka. Ka sa hannu, ka sa bani, ka sa komai. Balle duk wani gwamnan da ya zo sai da ya gyara a wannan gidan gwamnatin. Mu'azu ya yi, Isa Yuguda ya yi, MA ya yi. Ko duk ba su yi ba, duk wannan gyaran ina yake? Tun zamanin sojoji, duk ba AC ne a gidan mani, ko ba AC ba ne? Ga generator tutur 24 hours ana aiki a wurin. Guri tartar, me biliyan 6 kashe, me biliyan 6, ga me biliyan 6. Saboda kan nan su ma Allah zai tambaye su wannan kuɗi da suke extravagancy, suke almubazaranci, suke kashewa ta hanyar da bai kamata ba. Wallahi Allah zai tsaye sai tambaye su a lokacin da mutane suke mutuwa don talauci, don rashin magani, don rashin ruwa, don komai, kuka ware wannan kuɗi don zalunci, don ku yi sama da faɗi. Wallahi za ku haɗu da Allah. Wallahi sai sun haɗu da Allah. Yawa, Allah zai kama su hannu bibi da ku gani. Yawa, don rashin tausayi ne a wani lokaci kace biliyan 6, biliyan 6. Gyara. Sai, to inda gina sabo kuma to ba, nawa ne? Mun ji biliyan 6. Don Allah ka ban biliyan 1 don gyara gidan, ba ni biliyan 1. Biliyan 5 don Allah yi wa talakawa aiki, ban biliyan 1 contract, wallahi tallahi zan gyara gidan, biliyan 1 tak ba ni. Sauran biliyan 6, sayo magani, biya kuɗin ruwa, biya yan gratuity, duk ne na alƙawarin ce biliyan 1 ba ni don gyara. In ce dai gyara ne, a je a nuna mu me ake buƙata da gyaran. A nuna mu mana, ya gyara mu me ake so a gyara. Sababbin AC ne da a shigo, fenti ne da a shigo, rufin ne da a ɗaya a sake wani, tile ne da a yi, muna so a je a nuna mu abin biliyan 1. Don Allah, don Allah, in kun yaudare mu ba za ku yaudare Allah ba. In kun mana ƙarya ba za ku yi Allah ƙarya ba, ba shine damuwar mu ba. Mu gidan gwamnati kar a gyara, ba ma so a gyara shi, a bar shi haka. Shekaru nawa ya rage maka? Wai shekaru nawa ya rage maka? A kuma ya ba da amsa. Ka bari ‘yan baya in sun zo, idan wannan matsalan ta ragu, su ma sai ta ragu, sai su yi gyaran. Domin kullum mai hankali yakan yi gyaran abin da ya fi muhimmanci ne.
Misali yanzu a gidanka, malamar ba da misali a gidanka. Ka tashi yau baka ci ba, baka sha ba, iyalanka ba su ci ba, ba su sha ba, sai aka kawo maka ko kyauta ko sadaka naira 2,000. A jikin kagon gidanka na akwai inda dan filasta ta ɗaye. Ah, haka ne mana. Da dan filasta ta ɗan ɗaye. Akwai yar wata fanka tana ƙiƙiƙi tana aiki amma tana ƙara. Tsakani da a matsayinka na mai hankali, za ka je ka so abincin da za ku ci ne ku karya ku samu na, ko za ka je ka ɗauko, ka je ka sayo siminti, ka ɗauko besin ka ce gyara wannan gurin? In fa kai mai hankali, wanda ka yi? Oh, abinci ko? To wannan shine a misalin da muke baku. Duk mutumin da ya ce zai ware gidan biliyan 6 ya gyara gidan gwamnati, bai aiki da hankali ba. Bai kuma san halin da talaka yake ciki a ƙasar nan ba. Mutane nawa suke wuni ba su da abincin na safe ko na rana? Wai adadin su yanzu? Kullum abinci na ƙara tsada, amma kuma kuɗin samu sa wahala. Saboda haka mu ba ruwanmu da gyaran gidan gwamnati. Ka bar mana gidan gwamnati, namu ne, na talakawa ne, haka yake, ka bar mana kayanmu. In ka tafi, in wani ya zo, in hali ya gyaru, an samu wadata, a gyara. In ba samu ba, shi ma ya bari haka yi gaba. Ya bari ya gaba. In wani ya zo ya gyara. Ko ba haka ba ne? Eh? Kaji mana sagire ce wai me ya ɓaci a ciki? Ni ma haka na faɗa, me ya ɓaci a ciki? Eh, gaya mana me ya ɓaci a ciki. In ban da son cin kuɗi, me ya ɓaci a ciki? Gaya mana abin da ya ɓaci. Eh? Ruwa yana yoyo? To, mun ji yana yoyo. Na ce to a ban biliyan 1 ni dan sai kayan rufi dan rufa. Dan ma samu riba biliyan 1 din. In ce yoyo ne, dan ɗaya kwanon duka. Har rafta ma dan sake. Dan sake rafta, dan sake kwano, dan sake fenti, biliyan 1 na ce a ban. Biliyan 5 ɗin ai aiki ma talaka. In dai fa gyara ne, ba shi ne renovation ba, a ban biliyan 1. A bani biliyan 1. Yawwa. A kai da Allah karku yawo da hankalinmu. A karku yawo da hankalinmu. Muna da hankali fa, mun san me muke. Mun kuma san kuɗi. Awa, mun san kuɗi. Awa, awa, awa. To, jahili ma ya san kuɗi ba dai wanda ya karanta addini? Mu muna da sabi sai yana dinari mun fitar da zakka. Mu yi converting ɗinsa to naira mu fitar da zakka. Kuma duba mu sani ba. To, Allah ya sa. Mu dawo mu kanmu talakawa kuma. Mu me laifin mu? Rashin tsoron Allah. Sabon Allah yayi yawa. Dama idan sabon Allah yayi yawa, sai Allah ya shugabantar da mujrimai a kanku, su dinga niƙa ku, su dinga niƙa ku. Allah ya turo muku da su riƙa kashe ku, kuma kun yi addu'a Allah ya ki karɓa. Saboda laifuffukan ku. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka Allah ya ce. Allah bai canja ni'imar da kuke ci na zaman lafiya kawo muku rashin lafiya, sai ku kun nema. Allah bai kauda wadata ya kawo muku talauci, sai in kun nemi talaucin da kanku. Allah bai hana muku ruwa ya kawo muku fari, sai kun nema. Saboda haka mu ma muna da laifi. Zinace zinace sun yawa, cin riba yayi yawa, ƙarya yayi yawa, yaudara ta yi yawa, cutan junanmu muke. Ka je kasuwa ka gani. Yau ka bar abu naira 20, gobe ka koma ce ma 30. Kuma wannan na 20 ɗin shi ya mai da shi 30 don tsabar rashin tsoron Allah. Ko ba ka yan kasuwa suke ba ne, ko ba ka wani? Siminti ba a daɗe ba, 1,000 da wani abu ne, yanzu kusan 4,000 ya je. In ka je kamfani su ce su ba su ƙara ba. Har yanzu ka tambayi kamfani Aisha, ka ce su ba su ƙara ba. Ya aka yi ya je kusan 4,000? Wa ya ƙara? Manyan dila ko? To shikenan. Kaga ga mu muna da laifi. Laifin mu ya jawo waɗanda aka shugabantar da kanmu, kama kuntum yuwalla alaikum. Yadda kuke aka shugabannin ku suke. In ba ku da kirki, a kawo muku shugabanni marasa kirki. In kuna da kirki, a kawo muku shugabanni masu kirki. Allah adali ne. Laifin mu ne. In ba tsoro ba, irin mu koma ga Allah kenan. Ko ya kama cin halal, ko ya kama cin haram, ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi damfara ba, ba za ka yi 419 ba, ba za ka yi ƙarya ba, ku ga abin da Allah zai yi. Kowa ya ɗauki alƙawarin haka ku gani, da yaranmu da mazanmu da matanmu. Ku ga yadda Allah zai kawo canji. In wani ɗan iska ma ya zo ya ce zai mana sai Allah ya kashe shi. Ko gane ba ne? To amma in kun ce ba ruwanku da addini, to shi ma Allah ba ruwansa. Sai azabtar da azzalumi da azzalumi, kuma a ƙarshe duka ya kama azzaluman duka biyu. Yawa. In shugabanni azzalumai ne, mu ma ɗin ma azzalumai ne. Yawa. Yau ko shago ka buɗe ka bai wani, kafin wata, kafin yawan shekari ya sace kuɗin shagon. Ya je ya sayi fili, ya yi kaza, ya yi kaza. Ko ba haka ba ne? Ko ba zalunci ba ne?
Oh, saboda mu ma masu laifi ne. Yawa, jarrabawa ne wani, amma da yawa mutane san cewa jarrabawa ne, jarrabawa ne, is a test, ana examine ɗinmu ne. In mun koma ga Allah shikenan, amma an gwangi wa in udun uduna. Yawa, shine ko dai mu gyara ko kuma Allah ci gaba da kama mu. Yawa, laifin mu ne, shugabanni suna da laifi, ma da laifi, dukkan mu kowa ya san laifinsa. Ana fata mai tambaya ya gamsu. Ko akwai wani mai wata tambaya din? A lokaci bai kure ba, in akwai wani mai wanda yake neman ƙarin bayani.